Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina makuwa fatan alkhairi. Kamar yadda muka gaya muku cewa jiya mun samu matsala wurin sauke a Izzar So na 87, to mun samu matsalar sound ne, ma'ana sauti. So kuma yanzu mun gyara, insha Allahu mun dora shi akan tashar mu ta Bakori TV. Yanzu nan kowa zai iya zuwa ya je kalla. Sannan muna ƙara bada haƙuri akan irin matsalolin da muke samu, amma muna so mutane su fuskanci cewa ita rayuwa dama dole hakan yana cikin tsarin rayuwar mutum. Duk abin da kaga ya faru da mutum ko duk abin da kaga ya faru da wani abu a cikin rayuwa, Allah ya riga ya tsara shi hakan zai faru. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara, ba mu da yadda za mu yi. Yanda Allah ya da mu haka muke bi. Saboda haka a ci gaba da haƙuri da mu, sannan ku ci gaba da subscribing din channel din mu ta Bakori TV domin ci gaba da kallon Izzar So da ma wasu sabbin shirye-shirye nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.
Hankalinki a tashi. Amma gaskiya Hajara ta shiga cikin tunani. Ta yi wasa da hankali.
Ta matuƙar yana mu wayo.
Baby.
Hannu ne ba ku?
Rolling.
Rolling.
Kina hakan ba.
Rolling. Rolling.
Fine, fine.
Rolling.
Action.
Amma a gaskiya Hajara ta shiga cikin tunanina. Ta yi wasa da hankalina. Ta yi matuƙar rena mun wayo.
Za ki wannan jijiyoyi da gaskiya yi matuƙar raina.
Mun yi hakan manta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon shirin Izzar So, barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koyaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati kuma a kowace ranar Lahadi, tashar Bakori TV suna kawo al'umma shirin Izzar So. Shirin Izzar So shiri ne al'umma suke son kallon shi domin faɗakarwa da ake yi a cikin wannan shiri. A yau ma cikin yardar Allah, al'umma suna sa ran cewa za a kawo shirin Izzar So kashi na 89. Na sanar cewa ga duk wanda ke kallon shirin Izzar So ya kalli abin da ya faru a satin da ya wuce, ma'ana yadda aka dinga tafka cakwakiya da kuma abubuwan farin ciki da suka faru a cikin wannan shiri. Wanda al'umma yanzu haka suna zargin cewa Karima ta ɗauko salon girman kai, wanda salon girman kai kuma shi ne rusa Hajiya Nafisa. Wasu kuma na ganin cewa ba haka bane, tana yin abubuwa ne domin kowanne ma'aikaci ya tsaya ya aiki tsakaninsa da Allah ba tare da ya ci haramun ba. Yaya kuke jin daɗin kallon shirin Izzar So? Zan so kuma na comment na ra'ayoyinku. Haka zalika muna roƙonku da ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook na masoya shirin Izzar So. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka kuma na like na wannan bidiyo. Ku ci gaba da jira, a yau da yardar Allah za a kawo shirin Izzar So kashi na 89.